Shi yasa duk lokacin da aka ce ana kiran mutane zuwa ga tauhidi, wallahi malam, ba arzikin da Allah zai maka kamar a kira ka zuwa ga tauhidi. Misali na masu kira zuwa ga tauhidi, kamar misalin wani gida ne, family ne guda suka shiga halin kakanikayi na rayuwa, ba abinci, ba ruwa, rayuwa ta tsananta. Sai suka ga idan suka ci gaba da zama a wannan wajen, a wannan gidan, halaka za ta cin musu. Sai suka kwashe nasu ya nasu, suka kule gidansu, suka fita suka tafi fafutuka domin neman rayuwa. Sai ga wani kuma wadda yake cikin matsanancin buƙata na abinci ko abin sha, shi kuma sai ya zo gidan yana ta ƙwanƙwasa gidan, yana ta ƙwanƙwasa gidan. Bukatarsa shine idan sun fito ya roƙe su su bashi abinci ko su bashi abin sha. Yana ta buga gida, yana ta buga gida, yana ta buga gida. Can wani sai ya hange shi a gefe, sai ya zo ya ce mishi, "Malam, ai gidan ba kowa, gidan a kule yake, su ma tun lokaci kaza sun bar gidan, ba sa nan, ba sa nan. Kuma malam, ko da suna nan ba abinci, domin su ma neman abincin suka fita." Wannan da ya zo ya kwaɓe shi, ya sanar da shi halin da ake ciki, ya taimake shi ko bai taimake shi? Idan zai shekara 1000 yana buga gidan, za a buɗe gidan? Tunda ba kowa a gidan. In kuma an buɗe gidan, akwai abinci a gidan? Sai wani ya zo ya ce mishi, "Malam, masu gidan ba sa nan, in ma suna nan ba abinci a gidan." An taimake shi ko ba a taimake shi ba? To duk wanda ya kira ka zuwa ga tauhidi, abin da ya nuna maka kenan. Kar ka ɓata lokacinka a wani gun da ba biyan buƙata, ka tinkari wadda zai biya buƙata. Shine waye? Shine Allah. Allah ya ce, "Walladina wal in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu kabir." Allah ce ba mai baka labari kamar masani game da labari. Allah ce to ni ne na baka labari. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.